Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake kasancewa a wannan fili namu na nasiha takaitacciya akan al'amura da suka shafi addinin mu da rayuwarmu. Muna magana akan abin da ya shafi hukuncin sallar Idi. Idan Allah ya kai mu muka kai zuwa lokacin da za a yi sallar Idi, wajibi ne ga dukkan al'ummar musulmi su fita zuwa sallar Idi, da mazansu da matansu duka. Shari'a ta ce a fita, har matan aure, har ma masu al'ada. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, hadisi Ummu Atiya tana cewa manzon Allah ya umarce mu da mu fitar da mata daga gidajensu, hatta masu jinin al'ada su fita su je su halarci alheri. Waliyatazina al-musalla liyashhadna al-khaira wa da'wat al-muslimin. Su fita su halarci alheri, su samu addu'o'i na musulmi. Ashe yana da kyau mu fita. Ɗabi'an nan da muke da shi mu galiban Hausa Fulani, a ga mutum musulmi an tafi sallar Idi yana zaune a ƙofar gidansa yana cin goro. A ga mutum musulmi an tafi sallar Idi yana nan yana ta hidindimin sa, ya shiga can ya faɗa nan, ya shiga nan ya faɗa nan. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Musamman samari matasa, kaga mutum saurayi matashi, kaga gungun samari matasa a unguwa an tafi Idi amma ba su tafi ba. Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Ana so a rinka fita sallar Idi, ana fita ana ainihin wato kabarbari, ana kiran Ubangiji tabaraka ta'ala, ana ambatan Allah tabaraka ta'ala, kuma a fita da maza da mata. Mata su zama sun sanya sutura irin ta musulunci, sun yi ado din amma su rufe adon nasu kar su nuna mutane. Har yara ƙanana a ɗauke su a tafi da su don a samu wannan alheri. A yi ƙoƙari a saurari huɗubobi na liman da kuma faɗakarwa da liman zai yi, a saurara. Kada da an idar da sallah mutum kawai kama hanya ya fito yana gaggawa. Gosulo kaɗai sai ka ci wajen awa 2 idan ka fito baka tsaya ka saurari huɗubar ba. So gwanda ma ka bari, ka bar masu gaggawa sun tafi, ya kuma ka tsaya ka amfana da wannan. Kuma ana so mutane, wato idan mutum ya tafi ta wannan hanya, to ya dawo ta wata hanya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a rinka samu ana saba hanya. Mata, ku ji tsoron Allah, caɓa kwalliya da ake a yi ƙunshi, a matse jiki da kaya matsatsu, a fidda tsiraici, kuma za a tafi Idi. Wallahi wannan fusata Ubangiji ne, kuma wannan ba daidai ba ne. Kuna tayar da sha'awar musamman samari matasa marasa aure. Mutum daga zuwa sallar Idi ya ji ya ɗebo zunubi. Wannan ba daidai ba ne. Sannan mata ana so su keɓanta inda suke, su rinka zuwa suna inda suke sallar Idi, ya zamanto wurinsu daban ne, ba a haɗa su da maza ba. Sau da yawa za ga wasu masallatan Idin ana kuskure, da mazan da mata a cakuɗe wuri guda. Wannan ba daidai ba ne. Sannan sallar Idi ita kanta nafila ne, so ba a da buƙatar in kaji sai kayi nafila kamar yadda wasu suke yin ainihin wato kuskure. Wannan da ka je zama za ka yi, kuma a shagaltu da abin da yake mai amfani zai amfanar. Amma wani za ga ya je ya zauna mai da ake sai chatting, sai ɗauke ɗauken hotuna da irin wasu abubuwa waɗanda suke ba daidai ba. So muna wa 'yan uwa fatan alkhairi da muhimmancin a halarci sallar Idi. Yana da kyau. Manzo Allah umarni yayi ya ce aje ga wanda yake da hali, yake da iko. Zance mafi inganci, sallar Idi wajibi ne aje, sai ga wanda yake da larura, yake da matsala, bare iya samun daman ya halatta ba. Wallahu ta'ala.